Mai tambaya ta gaba ya ce, shin ya halatta mutum ya sayo mashin naira 60,000 sai ya baka ka rinka yin acaɓa da shi da yarjejeniyar cewa kullum za ka ba shi 500 har tsawon wata 7, in aka yi wata 7 mashin ɗin ya zama naka? Bai halatta ba. Wannan riba ce, riba ce. Don menene dalilin kun gina abu akan abin da yake babu tabbas, cewa ga mashin ɗin kullum ka kawo 500, in aka yi wata 7 ya zama naka? Yau yau ina da lafiya, gobe ban da lafiya. Ranan da na yi aiki zan iya samun 500, zan iya samun ma sama da 500. Wata rana kuma a iya waye gari gashi na yi aikin kuma ban samu 500, bai samu 500 ɗin ba. Wata rana a iya kwana 3 ban ma yi aikin ba fita ba, kuma dole sai na nemo 500 a ko ina take na bashi. Wannan tsabagen jari hujjanci ne, mazhabi ne na capitalism wanda babu tausayi da rahama a cikinsa. Don haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya kamata ku gane wannan. Don ƙarshe abin da zai faru, mashin ɗin nan na naira 60,000 ya tashi a naira 105,000. Idan kai lissafin wannan wata 7 haka zai zama. A madadin gashi kuɗinsa yanzu, wannan daidai yake da a ce yanzu ga mashin, in kana da naira 60,000 kawo, amma idan bashi ne daga nan zuwa wata 7 to ya zama 105,000. Bai a tanifi baya a kenan. Bayan hadarin da mutum zai shiga ciki na babu hutu wajen sai ya haɗa waɗannan kuɗaɗen. Da haka duk masu yin wannan kasu ɗauka cewa suna kasuwancin da ya halatta, bai halatta ba ko misƙala zarra.